Shugaban da ba a taɓa son wani shugaba a Najeriya kamar shi ba. Shugaban da shine shugaban da kana iya kallon kowane shugaba ka ce tsuliyan shi akwai guntun kashi na sata, amma shi Buhari sun ce babu. So da wani ɗan uwa na gaya min, ya ji a labaru an ce duk duniya gida uku yake da shi. Gida yake da shi a Daura, gida yake da shi a Kaduna, sai gida a Kano. Bai da gida ko ɗaya a kasan waje. An ce ya ce yana da wata fili a Port Harcourt, amma tun yana soja aka bashi, ya zai wasan da filin ta yau. Ya abin da ya mallaka kai shugaban kasa ba Abujan nan bai da gida a wurin. Ka gani ko duk wa'azin nan da nake yanzu, daga cikin addu'an da na yi a Makka ma, a Makka, a ƙasa mai tsarki, sai na roki Allah a Abuja, ya Allah, ko da ɗan one plot ne. Amma shi bai ma da gidan a Abuja, wanda in yana son gidan automatic ne, kuma a ko'ina yake so za a bashi. Da barayin da mutanen kirkin, na banzan da na garin da ke cikinsu gaba ɗaya, ba wanda mutuwan bai taba shi ba. Ai na gagawa mai gata alaji, ministoci, mataimakin shugaban ƙasa, gwamnoni, wai su ne yau da tebur suke zuba ƙasa a kan gawa. Ashe dama kun iya, ashe dama kun iya. Saboda wanda suke mutuwa ba ku ba ne ko? Gashi nan ya mutu. Duk wurin kaga masu zuba ƙasar nan, kaga irinmu ya ayyuhan nasu. Wallahi ministoci rigansu ya jike sharkaf, suna zuba ƙasa da shiru. Wai ba ku gani ba ne? Gwamnoni, wannan gwamna in ya taba ya ba wannan gwamna, in wannan gwamnan ya taba ya ba wannan gwamna. Na rantse da Allah, haka Ubangiji zai yi faretin ku, duk sai an zuba ku a wannan ramin, duk sai kun tafi. Ba yanzu an taba cikin shugabannin ƙasa ba, kwanan nan za ka ji wani gwamna ya mutu. To na ruwan Allah? Ai sai an taba gwamnoni su ma, a zo kuma a taba ministoci. Ai muna san muna jin daɗin wa'azin. Eh, a taba ministoci, a yi ƙasa ƙasa, kowa a taɓa level ɗin shi ya ji abin a ran shi. Sai ga mai gida an daura kujera an ajiye mishi, yana kallon gawa a gaban shi, yana tuna kamar shekaran jiya suke zaune suke tarurruka da shi, yau gashi a kwance ya zama bai da wani amfani. Kuma yana lissafi a ran shi, mai yiwuwa ko yadda wannan ya gama ya mutu ba, ni ma fa kila fa ina gamawa na sauka, ni ma zan bi shi a baya. A to haka abin yake. Shekara nawa? Shekara nawa? Ka riga ka kai shekarun da a duniya baka jin daɗin abinci, duk wani abu mai zaƙi baka jin daɗin shi, an hana ka ci, baka jin daɗin nama, mace baka jin daɗin ta, duk wani ni'imar duniya baka jin daɗin ta. Amma saboda bala'in san mulki na ɗan adam, irin su ne suke rima mulkin Najeriya. Allah ba zai tausaya ma kowa ba in mutum bai tausayin kanshi ba. Al'umma sun rabu, ana ta maganganu, wannan ba mu yafe masa ba, wannan za mu yafe masa, wannan ko ku yafe ko kar ku yafe, Allah zai yafe masa. A'a, Allah abin da yake jan hankalinmu shine kar wanda ya shiga tsakanin shi da bawan shi. Amma kuma Allah shine wanda ya fara haramta mai zalunci. Yace inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tudhalimu. Na haramta zalunci a kaina, ba zan zalunci kowa ba, kuma na ce kar ku yi zalunci. Amma duk wanda ya zalunci to ya bari mu je lahira zai ga makomarsa. Ai babu yadda za a yi mutum ya shugabanci mutum miliyan 250 ya kwanta ya mutu, ko shine Sayyidina Umar, ka ce wannan mutumin shi kan aljanna da ƙarya kake wallahi. Ai annabi ya ce ma wani kar ka roki a baka shugabanci, fa innaha satakuna nadamatun yawmal qiyama, nadama ce gobe kiyama. Ba roƙa suka yi ba su. Annabi ya ce ka bari shugabancin ma a zaɓe ka ne a baka, kana gudu ana baka, ana sai kai kana gudu ana kamo ka, sai kai. Kuma a hakan ma idan kai ka fa sani gobe kiyama Ubangiji sai ya tambaye ka haƙƙin adadin mutanen da ka shugabanta kafin ka tafi aljanna. Balle wanda ya bi dare ya bi rana, ya kai mari ya kai gauro, ya riƙa kashe kuɗin shi yana cewa ku zaɓe ni zan muku adalci. Sannan mafi hatsarin abin, Shine kana neman shugabancin al'umma, ka zo ka musu alƙawura, ka ce in kuka zaɓen zan muku kaza, zan yi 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 kaza. Alƙawari kai. Wa aufu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula. Allah zai tambaye ka gobe kiyama in kai alƙawari sai ka kwanta ka mutu, kuma Allah sai kai ka abin da ka tambayan, kuma abin da ka ce za ka yi ba wanda ka yi, kuma baka zo ka ce ma mutane ga dalilin da ya sa ban yi ba, ku yafe mun, babu. Ka kwanta ka mutu. Allah dan gidanku ne? A wannan ba duk kana shugaban kasa ko gwamna ko whatsoever, kowa kake, ko kai ne ɓeran masallaci wurin talauci, idan ka kuskura ka zalunci mutum ɗaya, wallahi wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Allah bai zalunta bayan shi. Kai da ka zo da wannan zaluncin, wallahi gobe kiyama za a tsaye da kai, sai an cire ma kowa haƙƙin shi. Da haka yanzu ba maganar ka ce ka yafe ko ka ce baka yafe bane. Wai a gaban Allah aka yi mulkin nan ko ba a gaban Allah bane? Eh, Allah yana ganin mulkin nan ko baya gani? Allah ya san inda aka yi daidai ko bai sani ba? Ya san inda aka yi kuskure ko bai sani ba? Ya san inda aka yi ganganci ko bai sani ba? To idan fa Ubangiji ya riga ya ɗauke ka ya ajiye ka a gidan da ya dace da kai, to magana ya gane duk duniya ba mai iya tada wannan masaukin da Allah ya ajiye ka. Abin da yake kanmu shine la tasubbul amwati, kar ku zagi mamaci. Ba wanda muke zagi, duk wanda ya mutu Allah ya ji kanshi. Amma fa ka sani, wallahi duk Allah ya ji kankan da za a ci, in ka zalunci mutane, wallahi Allah sai ya yi musu haƙƙin su. Waɗannan shugabannin su mai da mu injin markaɗe da tatsa man gyaɗa, dukiyanmu, ƙasanmu, arzikinmu. Shi yasa malamai ku yi balancing saboda Allah, ku yi balancing malamai, don Allah ku yi balancing wurin wa'azin nan. Ku daina wa'azi ɓangare ɗaya. Shugaba Buhari Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa yana kyakkyawan makwanci, amma fa a ɗaya ɓangaren ku riƙa nuna mahimmancin zalunci, mahimmancin ƙin zalunci, da mahimmancin cika alƙawari, da hatsarin da ke cikin shugabanci, da shugaban da ya ma mutane alƙawari aka zaɓe shi bai cika alƙawarin ba. Ku riƙa nuna ma mutane hatsarin wannan. In ba haka ba, waɗannan jahilan shugabannin da yawansu, na rantse da Allah, ganin abin da ya faru ga wannan shi ma sai zo musu aya kawai. Ai bari mu mutu shikenan, mu ma za a yi ta mana addu'a shikenan, Allah ya fi. Da ana ganin abin da ya faru a lahira a dawo, na rantse da Allah in Buhari ya dawo sai ya ce wa Tinubu sauka, sauka kawai, sauka. In ya ce why Mr. President, ce baka yarda da ni bane, ka san da na fito, ka taɓa zuwa wurin, sauka. Minista sauka, gwamna sauka, ku bar musu kayan su. Bala'in da zai gano wallahi. Kai shugabanci, na rantse da Allah, ko mutanen masallacin nan kawai ka shugabanta, a babi na amanan suna hannunka, ka shiga matsala. Yanzu ba ku ji muna cewa malamai da Allah ya ba su amanan addinin mutane su ma suna cikin hatsari ba? Kar ka zo ka gaya wa mutane abin da baka da tabbas a kai, ka gaya mutane ra'ayinka da son zuciyarka, ka gaya wa mutane abin da ka ga dama ba tare da ka san ingancin abin ba. Ai amana ne. Duk wanda ya zauna gaban ka, ka ɗauka saboda girman jikinka ne ko can halittanka ko arzikinka ya sa ya zauna, ya zauna dan ya yadda da kai ne, kuma ya da za ka ɗaura shi akan tafarki na daidai. Idan ka ɗaura shi akan son zuciya, Allah ba zai baka ba. To haka shugabannin suke. Da haka ba wani shugaba da za a zo a yi wani abu ba cewa a'a, duk munan mun yi kira kan cewa duk wanda ma bai yafe ba, da Allah ya yafe masa, ya yafe masa. Ku bashi ya ji da tambayan mutum miliyan 250 kawai, banda shanu fa, banda jakuna da kaji fa, da raƙuma, banda su fa. Iya tsuran mutum kawai mai magana a Najeriya, mutum miliyan 250 ake kiyasi ko wani abin da ya kama da wannan. In an gama da su kaf, za a zo kan dabbobi wallahi. A to baka ji Allah ya ce anna sababana al-ma'a summa shaqaqna al-arda wa anbatna fiha habban wa inaban, mene, mata'an lakum. A'a, ai mata'an lakum, ai duk abin da ka gani dan adam na da kaso, dabbobi suna da kaso. Wallahi duk saniyan da ta mutu saboda yunwa a Najeriya, gobe kiyama a mulkin sai an tambaye shi, ya aka yi kuma ga ruwa a teku, ga ruwa, me yasa ba ku ja ruwa ba ta mutu? Amsa wannan tambayar. Sai na Umar gada ce, gada aka ga yana gyarawa na bin dabbobi. Aka ce ya kuma wannan? Ya ce a jakuna suna bin nan, ina gudun kar jaki ta ɗauko mangala da ƙasa ko kayan nauyi ta zo wurin babu gada, Ta faɗi ta karye, gobe kiyama in je Allah ya ce mun, "Umar, ya aka yi baka gyara gada ba jaki ta karye?" Na rantse da Allah, duk hatsarin da aka yi tsawon shekara 8 da yana mulki, gobe kiyama Allah sai ya tada shi, sai ya ce yi bayanin waɗannan hatsarin, da inda hanya ya lalace, da inda rashin tsaro ya sa aka bindige mutane, da inda aka kama mutane aka yi duka wannan. Allah madaukakin sarki sai ya bijiro kuma sai ya amsa. In ka bar mutum da wannan kawai, bai cikin tashin hankali? A wajen maganar cewa baka yafe ba. Allah ka gyara zakatanmu. To Allah jama'a, haka mu muke tsakaninmu. Na rantse da Allah, ka daina kallon shugabanni, ka ɗauka duk duniya kai kaɗai ne ake bi bashi, kuma kai kaɗai ne na Wike kanka, ba ruwanka da shugaba ne. Ya labarinka? Mutum nawa kake zalunta? Mutum nawa kake cuta? Tabbata zan shigo masallaci na wani ɗan uwa ya gaya mu, rana tsaka ya tafi kasuwa ya dawo, ya ce yara sun shiga gidan shi, an ɓalla ɗakin shi. Ya ce duk abu mai amfani wanda hannu zai iya ɗauka sai da aka kwashe kaf a gidan. Abin da aka bar mai kawai katifa ne. Na ce shi ma sun taimaka maka ne saboda damina ne. Yanzu wannan shi kenan sai kwanta ya mutu, wanda ya wannan aiki shi kenan sai ya ce Allah gafurur rahim ne, fatiha. A'a, Allah ya ce kar ka taba abin da ba naka ba sai ka taba. Eh, gafurur rahim ne Allah, tabbas inna Allah gafurur rahim, haka ne, amma fa Ubangiji sai ya tada kai. Me yasa ka sa shi a bakin ciki? Me yasa ka taba kayan shi? Me yasa ka taba abin da ba naka ba? Me yasa ka shiga gonan da ba a ce ka shiga ba? Allah sai ya tambaye ka wallahi, kuma sai ka ba Allah amsa. Kuma ka san gaban Allah ba a canza magana. Ma yubaddalu liqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil abid. Ba a canza magana gaban Allah. Dole ka gaya ma Allah exactly abin da ya faru. Ya Allah, ina neman na wiwi ne ko na ƙwaya, babu, na je na sata. Okay, to biya shi kayan shi. To anan ba zuwa da kuɗi, to kuɗi ba ladan shi in akwai na adadin kayan shi da ka kwashe a bashi. In ba ka da lada, tsiya ta kune ka cika rayuwarka na duniya da shi, a ɗibo zunubinsa na adadin ƙimar wannan kayan a labta maka shi, ya tafi aljanna, kai ka je wuta. Yau bala'in da ya wuce wannan? Da aka kar ku ɗauka wai manya masu kuɗi ko shugabanni a tsakanin kana mu wani hassada, kana mu wani baƙin ciki, kana cutan wani, kana zaluntan wani, kana zagin wani a bayan shi, kana taɓa abun wani, kana ganin bai sani ba, bai san kai kake. Wallahi duk waɗannan za a tada su, a tattara su gaba ɗaya gobe kiyama, a kakkaɓe su, don Allah baya mantuwa. Mala'ikun Allah ba sa kuskure, ba sa mantuwa. Duk abin da Allah ya ce su kiyaye game da ni, za su kiyaye shi. Abin da Allah ya ce su kiyaye game da kai, suna nan suna kiyaye shi. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, sai ya ce illa ladayhi raqibun. Maganan fa kenan fa. Kuma ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka. Maganan kenan yana nan yanzu haka ana ɗauka. Da haka karka yadda duk inda ka samu kanka ci zaluncin wani. Da haka gobe kiyama za ka yi mamaki, kai talaka ne, baka taba tunanin zaka zama kansila ba, bai ma ka yi bokon da zaka zama kansila ba, amma gobe kiyama kaga an tashe ka a sau manya-manyan shugabannin ƙasa, ɓarayi, azzalumai, a ce kai ma ɗan uwansu ne yayi. Ya ka a excellency, to ni ko me kawo na a zalunci mana, su ne kawo su wurin zalunci, kai ma azzalimi ne, za ka haɗa su kawai.